Ce da ku muje Ɗan Musa Investment.
Wato my lodi, I promise to Nigeria my country. Ranar 25 ga wannan wata da muke ciki na February, shahararren kamfanin Ɗan Musa Investment za su buɗe shagonsu da ke kan titin IBB kusa da masallacin Idi. Don haka my lodi, I promise to Nigeria my country, zan kawo maka dukkan wani shige da ficen wannan kamfani na rana, domin na tabbata za a yi dandazo, mata za su yi dandazo. Saboda wannan kamfani na Ɗan Musa Investment, ni na san su da a ɓangaren arha. Don haka daga harafin farko zan fara ɗauka. Ɗan miliyan 3, Musa miliyan 12, investment miliyan 60. Wannan turanci ne ban fiye gane shi ba wallahi. Shi ne.
Na Garban ƙauye? Me kake a nan wajen?
Kika ganna a guri ki tambaye ni me nake yi? Babu abin da nake sai cika umarnin gwamnati. Na zo nan gurin ne domin Ɗan Musa Investment zai buɗe sabon kantinsa da ke kan titin IBB kusa da masallacin Idi. Shine na zo in karɓi rabano domin ranar 25 ga wata. Idan na bari sai ranar na zo, to ba zan samu in kama mutane ba wallahi.
To kai Garban ƙauye, banda abinka, ka taɓa shiga ka ta fara kantin Ɗan Musa? Kaga abubuwan da suke a ciki?
Thank God. Point of corruption. Kin kawo amsa mai kyau wallahi. Yanzu kina nufin kutsa zan wallahi.
Ka shiga ciki ka ga yadda tsarin wurin yake saboda ka san me za ka karɓa a wuri.
Point of corporation. Kin kawo mun point mai mugun kwari. Ban taba shiga inside ciki ba. In ga menene a ciki domin ma in san wanne irin receipt zan rinka rubuta mutane.
Ya dace ka bi shagonan sai mu je mu gani.
Kuma kin taimaka wa tunanina. Yanzu za ki iya mun gadi in shiga ciki, za ki iya shiga da ni ciki?
Ba komai, za mu iya shiga saboda ka gane wa kanka.
Mu je ciki. Mu je ciki wallahi. Mu je ciki wallahi.
La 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 la. Dan ban ruwan nan da Allah.
Bawan Allah. Salamu alaikum.
An shanye. Wa alaikum salam.
Bawan Allah.
Ina jin ka.
Ku ne za ku buɗe shago a jikin masallacin Idi?
Kwarai ku, gashi ka shigo ba?
Kan titin IBB?
Kwarai kuwa.
Kusa da ƙofar Wambai.
Hanyar da za ta kai ka ƙofar Wambai dai.
Dan Musa Investment.
A bakin titi.
Ka san muna da takardu da suke zuwa mana ofishi.
Ofishin wa?
Ofishinmu na Rabano. Kamfanin ku na Dan Musa Investment ya fi kowane kamfani sauƙi a ƙasar nan da ma jihar nan.
Wannan haka yake.
Don haka mun riga mun san tabbas ranar da za ku buɗe wannan katafaren shago. Ran 25 ga wata.
Ranar Alhamis ba?
Ranar Alhamis.
Eh.
Jama'a za su yi taron dandazo domin lallai shi abu mai sauƙi shi jama'a suke so domin sauƙaƙa raɗaɗi.
Gaskiya ne.
To mu kuma 'yan Rabano a lokacin kasuwar mu take buɗewa. Shine na zo ka sa min hannuwa nan
Ta me to kasuwar wai?
Kasuwa ta
Mutumin da zai zo siyayya sai ka sa mai rabano?
To
A kamfanin zaka sa wa rabano ko wanda ya zo siyan atamfa?
Ɗungurungun za mu saka rabano malam. Mu sawa kamfanin ko mu sa kai ba fa ka jin gaya maka. Mu fa sauƙin nan fa da ake yi fa muna fa son sauƙin, amma fa ni da za a rinka rage kuɗin sauƙin ana bani.
To amma ka san ka ɗaure mun kai.
Eh.
Rabano za ka yi wa duk wanda ya zo siya. Ina ma laifin ka sa wa kamfanin?
Shine ai. Wato wannan kamfani na Ɗan Musa Investment da za a buɗe shi ranar 25 ga watan Fabrairu. Ranar Alhamis kenan ko?
Ranar Alhamis.
Hukumar ƙasa da ƙasa ta Rabano da karɓar koke-koken jama'a da 'yanci da komai da komai.
A kan rabanan.
Mun sahale a buɗe wannan kamfani domin sauƙaƙa jama'a, amma sai an biya mu rabano.
A to na yadda zan sa hannu, bani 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 bani.
Ka san ba mu ma muna son arha.
Na yadda. Eh, amma ka san me matsalar?
Sai ka faɗa.
Baka gaya musu akwai gara ɓasa ba.
Kuma Ka fahimce ni?
A ranar. Eh.
To ba mu fito ma a mutum bayan Allah da littafin nan.
To na rufe.
Ka san me ka ni gurin nan?
A'a.
Ai na ji labarin garaɓasa ne.
Wannan matan kai ka zo da su?
Wannan ƴan unguwanmu ne. Wancan amarya ce.
Kai.
Ina gaya maka, to tunda na ji labarin garaɓasar shine ni ma na zo in yada sansani na ta yadda rana 25 ga wata ina jibga siyayya ni ma in samu tawa garaɓasar.
To ko sai ka fita da su. Kaga ranar ba ta yi bayi.
To ba inda za ku nema taimaka min in rinka kwana?
A ina?
A nan ɗin man.
Da kai da matan?
A'a.
Ko kai kaɗai?
Ko ni kaɗai.
Su za ka sallame su?
Su su tafi gida ba?
To sai dai ka aje, akwai mai gadi za mu baka ajiyarsa. A nan wajen mai gadi sai ka dinga kwana.
Kawai dai ka ce dai jama'a dai kawai Allah ya kawo amarya buki zo Dan Musa Investment ba. Wallahi tallahi ina gaya miki kin samu wannan. Uwar gida, Akwai kuma gara Ta Rama.
Ka gaya musu akwai garaɓasa. Ta Ramadana.
Ta Ramadana.
Ba an ce mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka ba?
Kuma wanda yake sha'awar kuka, kana jifan shi da kashin awaki sai ya ɗau kuka.
To da ₦1,000.
Eh.
Bari in ma ta kat. Wallahi da ₦1,000 Za mu ba wa mace kaya har da canji.
Jaka 5. Allah.
Ban biyar.
Gata. Atamfa za ta yi min kyau?
A'a, kai free call ki.
Share na yi.
Ɗan Musa Investment.
Wato amarya da kawar amarya. Wannan katafaren shago na Ɗan Musa Investment wanda ke kan titin IBB jikin masallacin Idi. Ba yau ne aka buɗe shi ba sai ranar 25 ga wannan wata da muke ciki na February. Don haka ranar za su fara sai da kaya. Ni kai na abin da ya sa kuka gane haka? Wato ina da yaƙinin cewar ni fa na zo kenan. A ku gaya wa Alitini ba zan dawo gida ba har sai ranar 26 ga wata. Domin ranar 25 ga wata za a buɗe wannan guri. Ranar 26 kuma ni kuma zan zallumo gida.
Ba za ka dawo gida ba.
Kwarai kuwa.
To fa.
Gaskiya ban ji daɗin rashin buɗe wannan shagon yau.
Baiwar Allah. Kwana nawa ne? Kwana fa kaɗan rage fa buɗe gurin nan. Rana 25 ga wata. Ranar Alhamis kenan ko?
Amma iya nan ne kawai shagon nasu?
Ina ai ta rago ne nan. Nan upstairs. Nan gurin na saman sa ya fi na nan kaya. Na saman na saman sa ya fi na nan gurin kaya. Haka tafiyar take.
Gaskiya ne, Ɗan Musa Investment suna da kaya masu inganci.
Shaharar Ɗan Musa Investment bata tsaya iya nan ba. Wanda ni kaina ku yi wa Alitina alƙawarin za ta ga gallelan angonta ranar 26 ga wata bayan an gama garaɓasa an buɗe wannan shahararren shago, za ta gani da atamfa mai ƙwari.
Kai jama'a.
Sannan ku ne.
Ɗan Musa Investment, lambar waya 07068680238. A ranar 25 ga wannan watan da muke ciki za a buɗe gagarumin wannan katafaren kanti, kuma akwai garaɓasa mai sauƙi kamar yadda kuka sani. Sai kun zo.